Ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yi nazari. Burin kowa a ciki na yi katari. Wani in ya samu, wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu, miyo haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani din ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ki duniya, ina takaici a kanki. Ki duniya, ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki, ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala, dukkan rintsi ba zan faɗi ba. Haɗarin da ke duniya shine ya ɓata duka tarbiya. Maza mata duk bai ɗaya, kowa ya fi son duniya. Ni dai gani na tambaya, wai menene ya duniya? Banda ɓacin rai ɗaya, hassada, mutuwar zuciya, mugunta ke ta min iya tilastawa a duniya, ba gari na ba duk nahiya.
Kowa kansa shi ke so.
Duniya.
Duniya.
Baby. Yawwa, yanzu kin shirya in gaya miki shawarar da na yi?
Ai na ƙagu tun jiya ina so ka gaya min wannan shawarar. Kai kuma sai jamin aji kake ta yi.
Zan yi kidnapping ɗinki.
What? Me kake cewa?
Zan yi kidnapping ɗinki sai mu karɓi kuɗaɗe masu yawa a gurin mahaifinki. Shawara ce. Na san ba lallai ba ne ki amince. Ni san ni kuɗin ba damu na suka yi ba. Dama kawai ki in an karɓa ki zan ba.
Me zai hana ba zan amince ba? Saboda na ga alamun burina, cikar burina ba zai taɓa samuwa ba. In dai ba hakan akai ba, Daddy bana tunanin zai iya cire kuɗin da nake so. Kawai a hakan ni ma na amince, yanzu ma kawai in ka shirya mu tafi. Kar ka damu. Na yarda da kai sosai. Bana tunanin kana ɗaya daga cikin mazajen da za ku yaudari 'yan mata don ku cutar da rayuwarsu. So yanzu ka san me? Bana so gaskiya ɗora Daddy na kuɗi da yawa hankalin shi ya tashi. Ka ɗora mai kaɗan.
Ba wani kuɗi ba ne masu yawa, amma kina ganin kamar nawa ya kamata a karɓa?
Kamar miliyan 5 yayi.
Miliyan 5. Well, ba damuwa. Kuɗin ma ba su yawa ba. An tambaye shi zai iya bayarwa da wuri. Kuma zai tunanin cewa kidnappers ɗin ba wasu manya ba ne, yara ne.
Shikenan, ba damuwa.
Yanzu ki zama a cikin shirinki kamar around 7 na magariba zan kira ki sai ki fito bakin hanya.
Yanda ka ce hakan za a yi, kawai sai ka zo da daddare.
Ni zan wuce.
To, Malama Hafsa, kin gama TikTok ɗin ne ko?
Na gama.
Yanzu dai.
Shikenan, ba dama, mun gode. Mu tafi ƙawata.
Ke duniya, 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 ke duniya.
Ya aka yi?
A gaskiyar magana fa yarinyar nan ta ci ma mutunci. Shi yasa tun farko ban so ka fara mu'amala da ita ba.
Ai ba za ka gane ba, abin da na zo na tsaya a nan yake damuna kenan. Wannan yarinyar wani za ta yi rashin mutunci a cikin jama'a?
Gaskiyar magana na yadda maganan ka, yarinyar nan fitsararriya ce, ba ta jin magana.
Ba ta da kunya, kawai ni tsoro na shine fa ina tsoron kar ta yi min tsiya.
Kana nufin cikin jikin nata naka ne?
Tabbas cikina ne. Amma kuma ko da cikina ne ai ba fyaɗe ne mata ba. Da yadda ta ne ko ma menene. Amma dan me za ta zo ta ci min mutunci a cikin jama'a, haka ake yi?
To amma a tunanina fa ba wai ta zo wajen dan ta ci maka mutunci da gangan ba ne. Ganin mu da ta yi tare da Sadi shi ya sanya ta hasala ta zo ta faɗa wannan.
Ni fa barin gaya maka wani abu guda ɗaya. Wallahi ba dan ina tsoron kar ta haihu a ce yaro na ɗan shege ba ne. Da barin ta zan ta haihu. Ita ce ya mace, ita take da abun kunya, ni me nawa? Eh?
Haka ne, amma a tunanina fa ba wai ta zo da niyyar ta ci ma mutunci ba ne. Kila ganin ka da ta yi da Sadi ya sanya ta hasala ta fara ma irin wannan abu.
To shikenan, dan ta gani da Sadi sai ta yi min haka? Ta zo ta same ni cikin maslaha mana. To yanzu dai duk ba wannan ba, yanzu dai me shawara ne?
Abin da na ga ya kamata shine ka jawo ta a jikinka, ka lallaɓa ta, a samu a san yadda za a zubar da cikin nan.
Ya kake irin wannan maganar ne? Yanzu ni zan je wa Sadi da wannan maganar ne? Ina da plan mai yawa akan Sadi. Yanzu in na je mata da wannan maganar, kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba ne ba. Ko ba haka ba?
Shi yasa tun farko na so a ce ka yi mu'amala da Sadiya, saboda ta fi son ka, ita ce za ta rufa maka asiri a kowane lokaci.
Kira, kira, kira Hamran. Ko?
Kai ya kamata ka kira ta, dan in na kira ta ma ba za ta ɗaga ba, amma kila kai za ta iya ɗauka. Amma ka sa hands free saboda in ji me za ta faɗa.
Ka kira ka ƙara ki rashin mutuncin da ka fara komai.
A'a, ki tsaya ki saurare ni mana. Haba Hamra, wai ke me yasa muguwar bigidajiya ce dan Allah?
Akwai ƙaton bagidaje irin ka sakare ka yi wa yarinya ciki kuma ka zo kana jinaya a cikin mutane. Saboda tsabar hauka irin taka.
Ke wani zaki?
Da na ji kayi shiru ne. Ka ƙare ke mana. Wallahi Nabil, sai na nuna maka baka da wayo. Sai na ku nuna maka irin kalar rashin mutunci na.
Hamra, please da Allah ki saurare ni, zan miki bayani yadda ya kamata. Kina ji na ko?
Bayaninka na banza da wofi. Ai jaki shi ke maimaita aji. Ba zan taɓa siyan akuya ba ta dawo tana cin min danga. Sai na nuna maka irin kalar rashin mutunci. Ni Hamra uba.
Hello, hello Hamra. Kaga yarinyar ta kashe ni. Ina gaya maka yarinyar nan ba ta jin magana.
Ka gane, babu komai a hankula, saboda yanzu fa in ka je ka tada hankali.
A'a. Kaga mutum ne can ko?
Kai muna cikin wannan, me kun ka bari a gama da kes ɗin nan kuma za ka ƙara bibiyan wata ne haka ne da
A to wannan tun daga Nabi.
Kai, gaskiya kai na mamajo ne wallahi.
Nabila. A'a, a'a, ya isa. A'a. Haba Nabila. Ina ta miki magana kuma na ga kin yi shiru.
Da Allah malam, matsa min in wuce tun kafin sauran mutuncin da nake kallon ka da shi ya zube.
Haba Nabila, sai ki riƙa hararata, me yasa kike haka? Ba fa a san ki da wulakanci ba, an san ki da faɗin gaskiya. Kin ga Nabila, ni ma na zo yau don girman Allah a faɗa min gaskiya, wallahi zan ɗauka. Na gyaru.
Ita nasiha ana yin ta ne ga wanda suka dace, ba wanda zuciyarsu ya raunana da saɓon Allah ba.
A'a, Nabila.
Ke duniya.
In dai ana son ki sai an yi haƙuri.
Ni ko ƙawata, ko kin san abin da Nabil yake nufi kuwa?
Na fahimce shi tsaf. So yake ya lallaɓa ni ya zubar da cikin nan. To amma wallahi ba zan zubar ba. So nake na tona mai asiri. Duk takama da ji da kai da yake a cikin makarantar nan. Sai na hana shi zaman makarantar nan. Kash, takaici na ɗaya. Saura semester ɗaya da zai gama.
Amma ƙawata, hakan da kike yi ba kuskure ba ne?
Ni a tunanina ba macen za ta iya ɗaukar wannan kasadan. Kar ki manta fa, duk inda aka je aka dawo, mata ake cuta. Amma namiji fa, duk abin da ya ado ne a gare shi.
Ina mai tabbatar miki daga kaina Nabil ya daina duk iskancin da yake wa 'yan mata. A duk lokacin da ya tuna ya taɓa haɗuwa da ni, to wallahi ba zai taɓa tasiri ko ƙudirin nashi ya bashi nasara.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Mai gayya, mai gayya, ka tausaya min, ka taimaka min. Na shiga wani irin yanayi. Yanayin da nake ciki babu daɗi. Ka yafe ni, mai gayya. Mai gayya, idan kai fushi ne ni ban san ina zan saka kaina ba. Mai gayya, ina cikin tashin hankali. Rayuwata ta ɗaɗɗalce. Rayuwata tana ta sabaucewa. Rayuwata tana ta zama ƙazama. Cikin gida babu daɗi. Kasuwanci ma ba daɗi, mai gayya.
Ai dole ne ka haɗa ƙafa da talauci tunda ka ƙulla da cin amana.
Mai gayya, na baka haƙuri, na ƙara baka haƙuri. Mai gayya, rayuwata fansa ce a tare da kai. Wai ina zan saka kaina ne? Kana gani fa an bani jari, amma dukiya ta ƙi ta taru, ta ƙi ta yi albarka. Mai gayya, ina ta neman afuwa a gurinka, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, kuma ka gaya min duk abubuwan da kake neman na yi. Ina ƙara yi maka yaƙinin cewa ba zan ƙara karya maka doka ba.
Ƙarya kake yi, farin ba ma guji. Duk sharaɗin da muka sa maka, ka karya shi, rayuwarka a tafin hannunmu take. Muna bibiyarka. Mun kafa maka sharaɗuka, ba a cin amanar mai gayya, ka ci amana. Mun ce kar a sa karatu a cikin gidanka, amma ka yi sakaci an sa karatu a cikin gidanka har ɗan auta ya ji ciwo. Don haka dole ka fuskanci hukunci.
Mai gayya, ni mai laifi ne, na kuma roƙi yafiya a gurinka. Mai gayya, ina so kasancewa ni ɗanka ne, mai biyayya a tare da kai. Mai gayya, rayuwata ba za ta taɓa yin daidai ba idan har ban ga na yi arziki ba. Idan yaɗuwar dukiya da daula ba ta zamo ina ciki ne na shi ba, ni ban ga amfanin zuwa ta duniya ba. Mai gayya, ina ƙara gaya maka, duk sharaɗin da ka saka min ka gindaya min ka tabbatar sai na cika maka shi kamar yadda nake biyayya a gare ka. Ina neman afuwarka da yafiyarka, mai gayya.
Ke duniya! Ke duniya!
Akwai sharaɗi. Dole ne za ka je wa 'yarka. Idan ka je mata, idan jinin da ya fito, za ka ɗauka za ka kawo mana, za mu yi ma aiki da shi. Har abada ba kai ba talauci. Wannan shi ne sharaɗin. Idan kuka ƙi haka, dole ne ka dawwama a cikin talauci da ƙuncin rayuwa.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya. A duniya wani labari na saya sha bamban da naka.
Za ka yi. Ke duniya!
A duniya wani rayuwa ta sata sha bamban ai da taka. Wani
Yawwa, ni na san za ka zo nan. Tunda har ba za a samu arziki a kwance ba. Tunda ka amsa kiran nan namu, to yanzu hanyar arzikinka za ta buɗe. Ga ka ga Alhaji.
Ni a shirye nake. Matuƙar zan samu kuɗi, amma fa ba kuɗi kaɗan ba, matuƙar zan samu kuɗi masu yawa. Ni da abin da kuke so zan yi muku, Alhaji. Ko meye zan muku.
Ah, lalle yaro da zafinka. Kuma za a tafi da kai. Maganar kuɗi ban tunanin za ta iya zama matsala. Kana ji?
Ina jin ka, Alhaji.
Don wani aiki ne za ka yi mana kuma ba wani mai tsanani ba ne.
Zan yi. Zan yi.
Sannan Waɗannan ma su mun taɓa ne.
Waɗannan duk nawa ne?
Duk kuɗinka ne.
Ai, ko me kuke so zan yi?
Bulama, yi mishi bayani.
Aiki ƙalilan za ka yi, ka samu ninkin wannan kuɗin.
Ni ko babban aiki ne ka bani wannan ai zan yi.
To tsaya, Sagir. Yanzu za ka ɗebi kuɗin nan ka tafi da su. Idan ka tashi tafiya, za mu tafi tare da kai, akwai kyamara.
Kyamara?
Eh, kyamara irin wacce ake sawa a gida ko a otal.
Eh.
To ita za mu baka. Alhaji ne ya ce a baka.
Ba damuwa.
Za ka je ka saka ta a ofishin mahaifinka. Auta. Alhaji yana so ya dinga ganin duka abubuwan da suke gudana a wannan ofishin. Ƙwarai kuwa. Kaga, kar ka tsorata. Ba za mu cutar da mahaifinka ba. Amma ka sani, mahaifinka ba zai buɗe maka ƙofofin arziki ba. Saboda haka, idan kana ganin akwai shawara, to ka je ka yi ta.
Sagiru sunanka ko?
Sunana Sagir, Alhaji.
Wannan kuɗin da kake gani, kafin alƙalami ne. Kuɗin aikin yana nan zuwa. Kuma matsawar ka aikata abin da na tura ka, to kai ne za ka dawo ka zama na hannun dama na. Kusan sai abin da ka ce shi za a yi a kamfanina.
Alhaji, ga dai da akwai wani aikin ne, amma gaskiya Alhaji, wannan zan iya zuwa na je ne shawara?
Well, za ka iya zuwa kai shawara. Sai dai ina so ka sani, kana iya tafiya da waɗannan kuɗi.
Na tafi da su?
Eh, bisa sharaɗi guda ɗaya ne. Ni ba na fito da kyauta da niyyar ba mutum kuma in maida su. Amma duk shawarar da za ka yi, ka gaggauta yinta. Wannan aikin ya zama maka dole ka yi shi, saboda babu wani wanda zai ji sirrina sannan ya tafi a raye. To cikin biyu ne, ɗaya zai iya faruwa. Ko dai ka yi ni da kai mu shiga daula mu ci arziki, ko kuma ka ci taliyar ƙarshe. Kana iya tafiya, yaro.
Alhaji, ya za ka yi haka?
Kamar ya, wai ba shi kuɗi?
Eh.
Yo, ai nashi ne. Ina son ka lura da yaron yadda ya ga kuɗi yake ta rawar jiki. Dole zai dawo ya aikin.
Ashe?
Tabbas, abin da nake so ka sani, a kasuwan nan matsawar na san sirrin shige da fice na Alhaji Auta, to na gama da shi. Saboda ina mamakin yadda arzikinsa ke ta hauhawa.
Gaskiya.
Ni kuma abin sai ƙara komawa baya yake.
Wallahi tallahi Alhaji, gara mu dankwafe shi.
Lokaci ya yi.
Eh? Mun shiga uku, mun lalace.
Mamanka ne ta mutu?
Babban sito!
Wuta a ina? Wanda stan? Na ce wani stan!
Alhaji, babban sitanka ne ya kama da wuta wanda muka cusa komai a ciki, kayan ƙasar wajen nan.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Ita nasiha ana yin ta ne ga wanda suka dace, ba wanda zuciyarsu ya raunana da saɓon Allah ba.
Ita nasiha ana yin ta ne ga wanda suka dace, ba wanda zuciyarsu ya raunana da sabon Allah ba.
Bayaninka na banza da wofi. Ai jaki shi ke maimaita aji. Ba zan taɓa siyan akuya ba ta dawo tana cin danga. Sai na nuna maka irin kalar rashin mutunci. Ni Hamra.
Ke duniya. Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki nake yi nazari. Burin kowa a ciki nake yi katari. Wani in ya samu, wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari.
Nan tunkaro. Amma da mai gayya kake magana, na san yadda zan rufe ta.
Mai gayya, ka ceci rai, ka ceci dukiyata. Idan dukiyata ta salwanta, to abokan gaba sun ga za su ga wallena. Zan yi komai kamar yadda ka ce, kuma a ba sa auta a kuri. Zan zubar da jini kamar yadda na saba duk mako. Yau ne cikon mako zan zubar da jini. Sai dai ka bani kwalba kuma baka gaya min yadda zan da ita ba.
Ita wannan kwalbar ba kamar kowace irin kwalba ba ce. Idan ka je gida, ka ɗaga fulanka, za ka ga wani baƙin dutse.
A gidan, a ƙarƙashin fulona?
A ƙarƙashin fulanka za ka ga wani baƙin dutse. Ranar Lahadi ka ɗauki wannan baƙin dutsen, ka tafi makabarta, sai ka samu sabon kabarin da bai wuce kwana ɗaya ba, sai ka hau samansa, sai ka yi cire kayanka kamar yadda ka zo, sai ka fasa wannan kwalbar da baƙin dutsen. Idan ka fasa wannan kwalbar a kanka, ruwan da yake cikin kwalbar ya zubo, sai ya tafi, sai ya haɗe da wannan Kabari, ƙasar kabarin. Yadda wannan ruwan ya bi jikinka ya ɗiga a jikin wannan ƙasar kabarin, kai da talauci haihata haihata. Amma sharaɗin shine idan ka saki wani ya mallaki wannan kwalbar, to shi zai mallaki dukiya.
Ina.
Ke duniya!
Ai mai gayya, baka taɓa kawo sharaɗi ne wasa da shi ba. Don haka a wannan ma kuma ba za a fara ba. Ne maka alkawarin duk abin da ka ce in yi a daren Juma'a, a daren Lahadi ƙarfe 3 na dare, insha Allah zan tafi. Ni tun daga wajen kabarin zan tuɓa kayana in shiga tsirara. Idan ma ba a samu sabon kabarin ba, zan yi sanadin salwantar wani a ce abin ne shi in je in biya bukatata.
Za ka iya tafiya.
Ta, na gode. A yi masa auta godiya. A ce ina ƙara godiya. Ina ƙara godiya. Kuma za a zubar da jini. Insha Allah. Bulama, tunda mai gayya ya sallame mu, yanzu ka tashi mu tafi makarantar su Salim, saboda ya ce ni yake so yau in je in ɗauko shi. Eh, mu je, mu je, mu je. Na gode.
Za ka iya tafiya. Auta ya albarkace ka.
Wai su nan kuma kuna kira na da nan ba abun nan ba, dalla kuma nan in yi sabgata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Dalla gafara nan.
Alhaji.
Yaya ke kuma? Ke kuma lafiya kika biyo ni?
Alhaji, na je ɗakin naka, Hajara ta ce min ka riga ka fito waje.
Eh, to yanzu menene wani abu ya kawo ni nan mai muhimmanci?
Su ma sun kuma kiran kan ne?
Suwa? Kawai dai an kira ni da wata namba ɓoyayya, na yi rejecting, aka ƙara kira na ɗaga, sai nake jin wata maganar kamar ƙila ba ni suke son magana da ni ba, na yanke.
Kai ne.
To kuma sai su ɓoye namba in ma ni ne?
Alhaji, Mansura ɗazu ta fita daga gidan nan bayan sallar magariba, ta ce min za ta je gidan ƙawarta. To shine yanzu nan suka kira ni, wai an yi kidnapping ɗinta.
Kidnapping?
Ƙwarai da gaske.
Mansura?
Yanzu yanzu nan lambar da suka kira kan nema shi suka kira ni.
Bari, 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 bari in kira. Ya subhanallah. Ai sun ɓoye nan ba yadda zan in kira su. Yanzu kin ga, kar ki tashi hankalinki. Abin da nake yi a motar nan kusan ya fi abin nan da kike da buƙata muhimmanci.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kin yi waya da su da gaske?
Su na yi waya da su.
Me suka ce maki? Me suka ce maki?
Wai miliyan 5 suke so.
Hajiya, in dan miliyan 5 ne ki haƙuri. Idan suka ƙara kira sai a basu. In Allah da ba abin da zai same ta. Ni yanzu ki koma cikin ɗaki, abin da ke
Alhaji, ka taimaka kar su kashe min yarinya.
To bari su kira.
Alhaji, Alhaji, lafiya kuwa? Na ga kamar hankalinku ya tashi gaba ɗaya.
Wai Mansura ce wauta irin ta mata. Wai bayan magariba aka bar ƙyale yarinyar nan ta fita. Yanzu gashi an kira waya, 'yan garkuwa da mutane sun kama min yarinya.
Kwarai kuwa, ina zaune a bakin gate, ta zo ta gaishe ni, ta ce za ta je makota ta dawo.
Kai dan me baka hana ta ba? Yarinya ta fita da magariba.
Nan makota fa.
Shikenan, yanzu ki je, in dai miliyan 5 ce, in suka kirawo za a ba su, babu abin da zai shafi yarinya ki, kin ji ko? My dear, ni ma akwai damuwar da take gabana. Ki yi haƙuri, in dai magana miliyan 5 ne za mu ba su. Ba abin da zai sami yarinya.
A Hajiya, ki haƙuri. Ni na san Alhaji bai taɓa bari Mansura ta kwana ba. Ki haƙuri don Allah.
Na gode maka Nasiru. Hajiya, je ki. Je ki. Na gode maka.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Na gode.
A duniya wani labari na saya sha bamban da naka. A duniya wani rayuwa ta sata sha bamban ai da taka. Wani zai aikata alkhairi duniya, wani ko zai aikata sharri duniya. Ma'aikata alkhairi kar mu cutar da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Wayo! Wayo Allah na! Wayo!
Alhaji.
Wayo Allah na!
Alhaji. Ba dai kin kashe min ya ba.
Wayo Allah na! Wayo Allah na!